السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب ما أحرز العدو ثم ظهر عليه المسلمون. Babin da ya zo na bayanin abin da yake faruwa in an je yaki, kafirai sai suka ribaci wani abu mallaka ta ko mallakarka ko mallakarsa ko mallakarta ko dokinsa ko makami ko bawa ko menene, ba sun tafi da shi ba. Wata rana kuma aka yi yaki, aka ci su da yaki, cikin abin da aka kama wannan abin na ciki. Ina matsayin wannan abin? Riba ne na musulmai ko kuwa za a mai da wannan abin ga wanda aka ƙwace abin hannun shi? Eh. قال حدثنا علي بن محمد قال حدثنا عبد الله بن نمير عن عبيد الله عن نافع عن ابن عمر قال يتي عبد الله بن عمر الله يكرمه سيدا يتي ذهبت فرس له ودوكي shi ya gudu, fa akhadha al adu, sai kafirai suka kama suka ɗauke. Fa zahara alaihimul muslimuna, sai musulmai suka yi yaki, suka ci su yaki. Farudda alaihi fi zamanin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai aka maidan masa abin da ya rasa din zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala ya ce wa abaqa abdullahu falahika birrum, wani bawansa kuma sai ya gudu ya je ƙasar Rumawa, kasan kafirai kenan. Fa zahara alaihimul muslimuna, sai musulmai suka yi yaki, aka ci su da yaki, sai aka kama shi cikin abin da aka kamo. Faraddahu alaihi Khalid ibn al-Walid ba'da wafati Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Khalid ibn al-Walid ya maidan mishi abin shi. Wannan abin za a maidan mishi ne akan mallakarsa ce ko a'a cikin rabonsa za a bashi? Mallakarsa ce aka maidan masa. Idan annal ma'duma hukman ma'dumun shar'an, don ba daidai ba ne musulmi kafiri ya kama, kafiri da ya kama wannan abin ai ba mallakarsa bace, a shar'ance bai dace ya tafi da shi ba, sai ya tafi da shi. To da aka zo aka kwato abin, sai a baka abin ka gaci, dama mallakar ka ce, aka raba ka da ita. To sa'an nan za a raba riban yaki kuma sai a raba da kai.
Idan bawa ne kuma suka yanta shi fa?
Wani irin bawa?
Wanda suka kawo kafirai suka karɓi bawa a hannun musulmi, sai kuma suka yanta shi.
Suka yanta me?
Suka yanta bawa.
Suwa suka yanta shi?
Kafirai suka yanta shi.
Kafirai na yanta bawa ne? Ta yiwu?
Suna yi.
A'a. Ai kama shi da suka yi a shar'ance, shari'a ta mallaka musu? Musulmai shari'a ce ta mallaka musu riban yaki. Kafirai shari'a ta mallaka musu? Ba su yadda ba da shari'an ba. Shi yasa a shar'ance ba mallakar su bace ba. In suka yanta shi aka kamo, sai a baiwa mai mallakar shi koma yadda yake. Babul gululi, babin da al-gululu shine al-khiyana. Asalin gululu khiyana, sai ana amfani da shi sata a ɗauki wani abu cikin riban yaki ba da izini ba, to shi ake cewa gululu kenan. Wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawm al-qiyamah. قال حدثنا محمد بن رمح قال أنبأنا الليث بن سعد عن يحيى بن سعيد عن محمد بن يحيى بن حبان عن ابن أبي عمرو عن زيد بن خالد الجهني قال: توفي رجل من أشجع بخيبر.
Wani mutum cikin kabilan Bani Ashja'a ya rasu, ya mutu a Khaybar. Fa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallama, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sallu ala sahibikum, ku yi mishi sallah. Manzon Allah ba zai mishi sallah ba. Fa ankara an-nasu zalika wa taghayyarat lahu wujuhuhum, sai mutane ba su ji daɗin haka ba, ransu ya ɓaci. Falamma ra'a zalika, da manzon Allah ya ga ransu ya ɓaci, ba su san hikimar da ke ciki ba, ga wani an san shi kaza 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 kaza, ba dama cikin ibada, ba dama cikin kaza kaza kaza, yana kabalu, yana jilzatul istiraha, yana ya dage wandon shi, ya da mene dan gaba, ba haka ba ne ba. To abin da suka sani kenan. To kuma manzo Allah ce ba zai mishi sallah ba. Sai manzo Allah ce inna sahibakum ghalla fi sabilillah, ya ce ai ya ɗauki riban, yayi gululi. Qala Zaidun, Zaidu ya ce faltamasu fi mata'ihi, sai aka je ana bincike a cikin kayansa. Fa'iza kharazatun min kharaz yahud, sai ga kayan ‘yan koli, abubuwa isar kan wuya, abin hannu, zuba irin yadda wannan kharazat. Sai ga gashi na Yahuda ya sace cikin riban yaki, ya sace, ya mallaka ma kansa. Ma tusawi dirhamaini, bata kai dirhami biyu ba. Wa in kana sanadu hadha alhadith da'ifun, illa anna ma'anahu sahih لورود الأحاديث الصحيحة في هذا المعنى. قال حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن سالم بن أبي الجعد عن عبد الله بن عمرو قال كان على ثقل النبي صلى الله عليه وسلم رجل يقال له كركرة. Aka ce ma liqisatil kirkira, su wani kirkira, wani mutum ala thaqalin nabi, as-saqal kaya, ana tafiya akwai mutane, akwai kayan gida ko kayan da ake tafiya, wani da ke kula da shi, wani ke kula da kayan tafiya. Sunan shi Kirkira. Famata, sai ya mutu. Faqala an-nabi sallallahu alaihi wasallam huwa fi nar, sai manzo Allah ce ai yana cikin wuta, dan wuta ne. Yaron gidan manzon Allah mai mishi aiki ne, duk daraja duk albarka da ake ciki za a iya samu, amma da ya abin da ya shafa ya saba ma shari'a, ga abin da manzo Allah ya faɗa gare shi, balle kai ko waye kai. Fa zahabu yanzuruna, ga Kirkira wanda baya sakaci cikin aiki, gashi nan komai gaba gaba, sa'an nan kuma manzo Allah ce yana cikin wuta, to bara mu je mu bincika me ya faru ne. Sai suka je fa wajadu alaihi kisa'an aw aba'atan qad ghallaha. Da suka ji suna bincike, sai suka ga wani abaya ko jamfa ko riga ko me ya sata, ya ɗauka ba da izini ba, sai sabbaba mishi shiga wuta. Jamfa ɗaya fa ko kaftani ɗaya ko abaya ɗaya ko jubba ɗaya ba, ba kuɗin su ce, ba kuɗin ƙasa, ba kuɗin ko menene ka kwashe ba fa. Wannan gashi na farko aka ce bai kai dirhami 2 ba, bai kai dirhami 2 ba.
Gululin na iya alakanta shi da dukiya ta baitul mali ta ƙasa a yanzu.
Baitul ta kasa suna da alaka, sai ka ce ta ina, sai a ce ta amana. Baitul mali mai aka ba, mai yake a hannunka? Amana aka baka, sai ka ci amana. Sun hadu da gululi nan ko ba su hadu ba? Ko kuwa baitul mali ya halatta kowa ya sata? Eh, tun daga shugaban kasa har gwamna har wane ne da wane ne, abin da shari'ar kasa ta yanke maka albashin ka, kara kwandala a ciki, ka ci haramu, ka ci haram. In ba za ka yi ba, ka je ka yi wata sana'a. Shugabanci ba ƙaramin aiki ba ne. An manta da kisan Sayyidina Umar ne? Sayyidina Umar ba shi da rigan kirki yana sakawa. Wata rana sai yariya mai masa aiki ta kawo masa riga, ta ce gashi nan, ga wannan jamfa ko ga wannan malum malum ko ga amma za ka saka ka mutane za zo. Shugaban kasa guda ya ce ke ina kika samu wannan abin nan? Sai ta ce ai kuɗin cefane ne da ake bani kullum nake rage kaza ciki, na je na yi cefanen na kawo, wannan da nake tara su ne suka yi yawa, na je na sau maka riga. Ya ce ashe ma kaza na isan Umar ake karɓan kaza? Misali kullum cefanenka ₦50, sai na cire ₦3 ko ₦5 na ajiye, na sau maka na ₦40.
Shine na tara su na sau maka riga, sai ce ashe naira 40 na isa, muka ɗauki naira 50. A fada baitul mali, daga gobe kuɗin cefanen shugaban kasa ya koma naira 40 tun da zai isa. Haramun ne a ƙara sama da haka. Eh? Zuzu ma kuna jin haushi su ne, kowa ya samu zai sa a jihunsa shi ma, ba wanda ya taba samu ya ƙyale. Ganima ce dukiyar Najeriya, ganima ce. Eh? Eh. A wannan matsala ce daban. Wannan matsala ce daban. Ko shi wannan da ake cirewa ɗin, da a ce al'umma ce ta zauna shura aka yanka mishi, ai bai zama haramun ba. Sai shi ya yanka makansa, eh? Ba za ka yanka makanka sama da abin da ka cancanta ba, ba za ka fifita kanka akan kowa ba. Abu me yasa aka kasa zama lafiya? Wa yake cikin kwanciyar hankali? Wallahi tallahi kai ne da kake talaka kake ganin suna cikin kwanciyar hankali, wallahi ka fi su kwanciyar hankali. Abadan ka fi su kwanciyar hankali. Abinda sai an sha magani ake bacci kullun cikin tashin hankali, ba rafi ba lafiya, a hawan jini, menene da menene da menene. A ci dukiyar al'umma saboda ƙarin da kai ɗin nan zai sabbaba wani ya tagayyara, wani ya tagayyara. A zancen Allah ya isa, in Allah ce zai karɓi Allah ya isa, ai kowa shi ya halaka. Na cuce ka, kai min Allah ya isa, ka cuce shi, ya ma Allah ya isa, ya cu kowa Allah ya isa, Allah ya isa, sai ta kama ko ce a daure kowa kenan. Kaji ai mas'alar ba wasa bace ba. Sanadiyan ɗauka da kai fiye da bukatarka, fiye da yadda shari'a ta ba da izini, wani sai tozarta, wani sai rasa kuɗin jinya a asibiti, wani sai rasa kuɗin makaranta, wani sai rasa kuɗin makarantar ɗansa ko ƴarsa, wani sai rasa kuɗin abinci, wani sai rasa kaza, wani sai rasa kaza. Wa'annan abubuwa da suka rasa sanadiyan ɗebewa da kuke ɗin nan, shikenan. In kun fi ƙarfin talakawan, kun fi ƙarfi wanda ya haramta abin da kuke yi. Talakawa ba su suka haramta ba, Allah ne ya haramta, kuma ya ce inna rabbaka bil mirsad, yana jiran kowa. Kai mulkin ka har rana ɗaya sha ce ai mulkin ya kare, da kuɗin hannunka ka rasa inda zaka zauna a cikin duniyar nan, ka kasa zaman lafiya, ka kasa zaman lafiya. Saboda me? Zuciyarka ta cika da haramun, ba za ta taba samun haske ba, ba za ka taba samun nutsuwa ba. Babu fitina sama da Allah madaukakin sarki ya sani ya shaida cewa mulkinka ya kare, kuma ya jarrabe ka ka bal'antu da son wannan mulki. Babu tashin hankalin da ya fi wannan. Kafi kowa shiga masifa, duk kowa abin da yake nema mai yiwa ya samu. Talaka na neman kuɗi, mai yiwa ya samu. Wannan na neman kaza, mai yiwa ya samu. Wannan na neman kaza, mai yiwa ya samu. Mai mulki mai yake nema? To ka taba ganin wannan hankali ne ma? Da ana dawwama da ka zo ka tarar da kujeran, laula mat li ghayrika ma wasalat ilayka. Shi yasa ai shedan ya san abin nan psychology dan adam ke ne ce ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla, abin da ya yaudara annabi adam da shi ke. To shine sai Allah yana kallon ka kayan mulki ka zalunci mutane. Allah ya sani cikin abin nan ɗin ikonsa mulkin ka ya kai ƙarshe, shi kuma ya sa ka fitinu da son mulki. To duk mulkin da kai ɗin ka manta da su kenan, daɗin ya wuce. Wannan da baka samu ba ya rusa maka duk jin daɗin da kai. Eh, an tuna da kisan Umar kenan ko? Ashe naira kaza zai ishi khalifa, aka sa kaza, kai baitul mali daga gobe cefanen khalifa, albashin khalifa ya koma kaza, yadda yake daidai din kar a ƙara. قال حدثنا علي بن محمد قال حدثنا أبو أسامة عن أبي سنان عيسى بن سنان عن يعلى بن شداد عن عبادة بن الصامت قال يتي صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم حنين. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi muna sallah ranan yaƙin Hunain ila jambi ba'irin min al-maqasimi, a kusa Da wani rakumi yana cikin abin da aka raba na riban yaki, dab da shi aka yi sallah din. Thumma tanawala shay'an min al-ba'iri fa akhadha minhu kharadatan, ya'ni wabaratan. Manzo Allah da ya gama sai ya kama gashi a cikin wannan rakumin ya cire haka, suf kenan, wabara. Da manzo Allah ya cire sai ya ce mai faja'ala baina isbi'aihi, shi yasa tsakani ya zo sabi masu albarka. Thumma qala, sa'an ce, ya ayyuhan nas, ya ayyuhan nas, ya ku taron mutane, inna hadha min ghanaimikum, wannan da kuka gane shi yana cikin riban yaƙin ku. Addul khayta wal mikhyat, ku ba da zare da allura, komin kankantar abu ka bayar, in ka ci ka ci gulu. Fama fauka zalika, komin kankanta abu in ba da izini ba kar ka ɗauka. Fama duna zalika fa innal ghulula, saboda gululi ɗaukan kayan yaki ba da izini ba, harun aibi ne ala alihi yawmal qiyama, wa shannarun wa nar, harun wa shannarun wa nar, wuta ce da aibi da abin kunya da fallasa ranar tashin alkiyama. Me yake ci? Rakumin kansa guda nawa ne? Balle abin da ke ci, gashin da ke ciki aka ce amma a bayar, in aka zo rabo ya zama ya fado cikin rabon ka shike ya zama halal. Bambanci tsakanin halalci da haramci shine ka ɗauka ba da izini ba, ka ci amana, ka yi yaudara, zai sa mutum ya kunyata, a fallasa shi, ya shiga wata ranar tashin alkiyama. Waɗannan abubuwa da manzo Allah ke fada haqa'iq ne fa, ba tatsuniya bace ba, ba gatanan gatanan ba ne, ba tatsuniya bace, ba wasanni ba ne, a'a, yadda al'amarin yake kenan. To yaya abu ya rikice yanzu? Me kawo rikicewan shi? Saboda waɗanda za su faɗa a jiɗin su ma sun rikice, su ma sun rikice. Kana ji kana gani, ka san mutum ba daidai yake tafiya ba, yana barna, yana menene, ce ana gayyatar kaza, kowa sai ya tafi, da an baka dan abin nan shikenan. Mutum mabarnaci ne sai ka ce mutumin kirki ne. Yaushe ilimi zai zo ya mutunci? Yaushe malamai za su samu darajarsu? To in kuma malamai ba su da darajarsu, waye zai tsawata aji? Duk wanda ya zama chairman, duk wanda ya zama commissioner, duk wanda ya zama gwamna ko ya shige a yi masa magana a ce mishi jama'a ya kai shugaba ko kai ya wannan abin ba daidai ba ne, ya saba wa Allah, wallahi ya fi ƙarfin wannan. Kama isa? To in ko hakar tafiyar za ta tafi, ina za a je a fada kenan? Rami za a je a halaka kenan. Allah ya kiyaye. Babun nafal, babin da ya zo na ƙari, a baka riba, a raba riban yaki, a baka rabonka, a ce ga wannan an ƙara maka. Me bambanci tsakanin shi da gululi? Wannan an baka, wancan kuma ka sata. Bambanci tsakanin halal da haram kenan. Alhalalu bayyinun wal haramu bayyinun. Bambanci tsakanin halal da haram, mutunci da kunya. Ba gaba ne ba? قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وعلي بن محمد قال حدثنا وكيع عن سفيان عن يزيد ابن يزيد ابن جابر عن مكحول عن زيد بن جارية عن حبيب بن مسلمة أن النبي صلى الله عليه وسلم نفل الثلث بعد الخمس. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mutane sulusi bayan ya raba khumusi, yake ba da khumusi, shi zo kuma ya ba da sulusi. Ma'ana sulusi ya fi yawa kenan a wajen kai mai karɓa, sulusi ya fi yawa da khumusi. Alaysa kazalik? قال حدثنا علي بن محمد قال حدثنا وكيع عن سفيان عن عبد الرحمن بن الحارث الزرقي عن سليمان بن موسى عن مكحول عن أبي سلام الأعرج عن أبي أمامة عن عبادة بن الصامت أن النبي صلى الله عليه وسلم نفل في البدأة الربع وفي الرجعة الثلث. ومن الله صلى الله عليه وسلم يا بعد ya ƙara ma mutane da za a je rubu'i, da za a dawo ya ba su sulusi. Wannan hadisin da'ifi ne. قال حدثنا علي بن محمد قال حدثنا أبو الحسين قال أنبأنا رجاء ابن أبي سلمة قال حدثنا عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده قال يتي لا نفل بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ba a ƙara ma mutum sama da riba abin da rabon shi da aka bashi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ne yake da kuma babu shi. Yaruddu almuslimuna qawiyyuhum ala da'ifihim. Ma'ana musulmai in suka je yaki da masu ƙarfin da raunana din, in an dawo riban yaki ke a raba daidai wa daida, kar a ce ai wannan suke da ƙarfi suka yaki, wannan ba su yaki ba, a'a sai a raba musu daidai. قال رجاء فسمعت سليمان بن موسى ابن موسى يقول له حدثني مكحول عن حبيب ابن مسلمة أن النبي صلى الله عليه وسلم نفل في البدأة الربع وحين قفل الثلث. فقال عمرو، سي عمرو يتي أحدثك عن أبي عن جدي وتحدثني عن مكحول. Ina baka labari daga mahaifina da kakana sahabi, sannan kana ba labarin Makhul. Makhul ya shige zama tabi'i. Babu qismatil ghanaimi, babin da ya zo na raba riban yaki, ya ake rabawa. قال حدثنا علي بن محمد قال حدثنا أبو معاوية عن عبيد الله بن عمر عن نافع عن ابن عمر أن النبي صلى الله عليه وسلم أسهم يوم خيبر للفارس ثلاثة أسهم، للفرس سهمان وللرجل سهم. Wai wanda ya je shi da dokin su sha bashi rabo uku, dokin ya ɗauki rabo biyu, kai da kake da dokin rabo ɗaya kasa ka tsira da rabo uku kenan. Babu al'abid wan nisa yashhaduna ma'al muslimina. Al'abid bayi da mata su halarci yaki tare da musulmai. Al'abid huwa kullu ma khalaqa Allah subhanahu wa ta'ala fa huwa abidun lahu. Amma al'ibad, ma huwa al-farq bayna al'abid wal ibad? Me bambanci tsakanin abid da ibad?
Halitta gaba ɗaya. Shi ne abin.
To,
Kuma ibada shi ne.
Ban ce ibada ba, al'ibad, al'abid duk abin da Allah halicce shi ana ce da shi abid, na kirki ne ko ba na kirki ba ne. Amma bayan Allah na ƙwarai sai a ce musu ibad, wa ibadur Rahman, ibadun mukramuna, ibad, ibad, sabon a ce ibad ma'ana wanda suka imani suka karɓi da'awa suka bauta wa Allah, suka bi Allah, suka samu ɗaukaka, sai a ce musu ibad. Amma abid duk wanda Allah halicce sunan shi abid, ya bi ko bai bi ba. Yasa zaka ji ibadul mukramuna wa ibadur Rahman. Eh, abid kowa kenan. Bi zallami lil abid, abid kowa, amma ibad wanda suka samu ɗaukaka. قال حدثنا علي بن محمد قال حدثنا وكيع قال حدثنا هشام بن سعد عن محمد بن زيد بن مهاجر ابن قنفذ قال سمعت عميرا مولى أبي اللحم، مولى أبي اللحم، أبي اللحم سنن شكينا أبي اللحم. Aka ce baya cin nama ne, aka ce tun lokacin jahiliya kaza kaza kaza, aka ce abil laham. Qala waki'un kana la ya'kulu lahma. Qala ya ce ghazawtu ma'a maulaya yawma khaybara, naje yaki tare da mai mallaka ta ranar yaƙin khaybara, wa ana mamlukun, ina bawansa. Falam yaqsim li min al-ghanimati, ba bai bani komai ba a cikin riban yaki. Wa utitu min khurasi almata, sai aka bani sauran abubuwan mata, mata'ul bait, kayan gida. Menene in aka ce kayan gida? Kowa ya sani, kwano, bokiti, roba, buta, waɗannan abubuwa ciki aka bashi wani abu. Saifan aka bashi ciki, aka bashi takobi kan sakali a ciki. Wa kuntu ajurruhu idza taqallattuhu, ya ce in na rataya takobin sai ya ringa yana jan kasa, mana ba shi da tsawo kenan. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا عبد الرحيم بن سليمان عن هشام عن حفصة بنت سيرين عن أم عطية الأنصارية قالت أم عطية الأنصارية Tana da labarai a cikin sahabai a cikin zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Cikin labaran ta gashi ɗaya ta kawo, tace, qalat, tace: ghazawtu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam sab'a ghazawati. Tace ta fita tare da manzon Allah yaki ɗaya ɗaya so bakwai. Akhlufuhum fi rihalihim, ina bayan su, ina kare musu kayan su. Wa asna'u lahum at'ama, in dafa musu abinci. Wa udawil jarha, waɗanda suka samu miki in na sa musu, na ba su magani. Wa aqumu alal marda, ina tsaye kan kuma marasa lafiya har sai sun samu lafiya. Aiki nawa kenan take? Tana kula musu da kayansu, ta dafa musu abinci, wanda ya samu miki ya gurje ya ji ciwo ya sa mishi magani, wanda kuma yake kwance ba shi lafiya tana tsaye kan shi ne tana kula da shi har sun ga samu lafiya. Mace kenan. Babu wasiyyatil imami, babin da ya zo na wasiyyan Imam, limamin musulmi, in zai sa su yaki ya ce ku je yaki, ya ce ku je ku kashe kowa, ku je ku zalunce su. Za mu ga in za a ce mutum ya je yaki mai ake ce masa, wace nasiha ake masa? قال حدثنا الحسن بن علي الخلاف قال حدثنا أبو أسامة قال حدثني عطية بن الحارث أبو رؤوف الهمداني قال حدثني أبو العريف عبيد الله بن خليفة عن صفوان بن عسال قال بعثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم في سرية. منذ الله يا أيكا مزوا ياكي سرية, sojojin da ba manzon Allah a ciki, manzon Allah ya aika su kuje ku yaki kaza. Fa qala, sai manzon Allah ce mi siru bismillah, ku tafi da sunan Allah, duk abin da aka yi shi da sunan Allah za a samu albarka a ciki. Wa fi sabilillahi, a cikin yaƙin tada addinin Allah ba son zuciya ba. Qatilu man kafara billahi, ku yaki wanda ya kafirce da Allah. Wala tamthulu, kada ku yi musla, ku bata halittar mutum, a yanke nan a barnata masa halittarsa, kar a yi. Wala taqdiru, kada ku yi yaudara. Wala taghullu, kada ku yi gululi. Wala taqtulu walidan, kada ku kashe yaro kankani. Ma'ana manzon Allah nasiha da yake musu, wasiyar da yake musu kenan, kada ku yi kaza, kada ku yi kaza, kada ku yi kaza, kada ku yi kaza. Ba a ce a je ana taɓarna ba fa. Eh, Khalid ibn al-Walid shine Saifullah al-Maslul. Kafin ya zama musulmi sai da yi abin da ya cikin kafirci, da ya zo musulunta shine ya tsaya tsayin daka sai ya kankare duk abin da ya ɗin nan. Yana yaki, yana yaki, aka je yaki, wani yayi ana yaki, sai da aka zo aka daga takobi sai ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Khalid bin Walid bai yadda ba sai ya sare shi. Gaskiya ko? To wannan kalma kenan, in ya kashe mutum 1000 za a kashe shi, ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Jarrabawa kenan daga Allah. Sai a ƙyale shi. In ya kashe mutum 1000, Wahshi da ya musulunta shi ya kashe Hamza ba. Manzo Allah ce ya Wahshi, in za ka iya kan na ganka kai. Duk sa'an da manzo Allah gan shi ya ji me? Ya riga ya faɗi kalma, shi kenan kalman ta kare shi. Ce ashhadu an la ilaha illallah. Khalid bin Walid ya ce kai yanzu kai sare mishi kai. Sai aka je aka fara manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kaza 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 kaza. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Khalid kaifa bika bi la ilaha illallah? Yace ya manzon Allah ya fada ne don ya kare kansa. Yace ka sha ka tsaga zuciyarsa ka gani. Allahumma inni abra'u ilayka mimma sana'a Khalid. Banda manzo Allah ya zai wannan. Eh. قال حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا محمد بن يوسف الفريابي قال حدثنا سفيان عن علقمة بن مرثد عن ابن بريدة عن أبيه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أمر رجلا على سرية. منذ الله صلى الله عليه وسلم يا أيك سوجوجي ذا سياكي يتي واني كين أمير أوصاه في خاصة نفسه بتقوى الله.
Yace kai amir, ka ji tsoron Allah. Kai amir, ka ji tsoron Allah. Wa man ma'ahu min almuslimina khaira, ka ji tsoron Allah. Sa'annan sojojinka su ji tsoron Allah. Shugaban sojoji a ce ji tsoron Allah, sojoji ku ji tsoron Allah. Faqala ughzu bismillah, ku yi yaki da sunan Allah, wa fi sabilillah, qatilu man kafara billah, ku yaki wanda ya kafirce. Ughzu, ku yi yaki, wala taqdiru, kada ku yi yaudara, kada ku ci amana, kada ku yi khiyana, wala taghullu, kada ku ɗauki riban yaki ba da izini ba, wala tamthulu, wala taqtulu walidan, yaro ƙarami kada a kashe shi. Wa idza anta laqita aduwwaka min al-mushrikina fad'uhum ila ihda salasi khilal. Manzo Allah ce in ka je ka hadu da mushrikai ba za ka far musu da yaki ba ne, ka kira su ɗayan abu uku, duk wanda suka amsa maka ka ƙyale su. Aw hisalin fa ayyatahunna ajabuka ilaiha faqbal minhum wa kuffa anhum. Ɗayan abu uku ɗin nan in suka karɓi kowanne ɗaya suka karɓa ka ƙyale su, ba lallai sai sun karɓi addinin ka ba. In suka ce eh to mu mun yadda ba za mu yake ku ba, amma ba za mu bar addinin mu ba, sai su ce to sai ka biya jizya, kuɗin jizya. In ya yadda zai biya kana kashe shi. Ud'uhum ila al-islam, ka ce su karɓi musulunci. Fa in ajabuka faqbal minhum wa kuffa anhum. In suka karɓi musulunci shikenan ka ƙyale su. Thumma ad'uhum ila tahawul min darihim ila dar al-muhajirin. Sannan ka ce to tunda kun musulunta sai ku tashi nan ƙauyen ku inda shedan ya rinjaye ku kuna kafirci da farisi, ku koma inda muhajirai suke. Wa akhbirhum, ka ba su labari, in fa'alu zalika anna lahum ma lil muhajirina wa anna alaihim ma alal muhajirina. Suna musulunta suna tashi suna komawa kasan hijira, to shikenan duk hakkai da aka haife ka a ciki, ku kai da kai shekara 1000 a ciki, kai da shi duk ɗaya, haƙƙin da ke kanka shi ke kansa. Wa in abau, in suka ce ba za mu karɓi musu, ba za su karɓi musulunci ba fa akhbirhum annahum yakununa ka arabil muslimina yajri alaihim hukm Allah alladhi yajri ala almu'minina. In suka ce a'a ba za su tashi su koma can ba, to sun zama kaman a arabil muslimina kenan. Wala yakunu lahum min al-fai'i wal ghanimati shay'un. Ma'ana in sun yadda sun karɓi musulunci suka ce ba za su tashi su koma cikin muhajirai ba, to sun zama ka arabil mu'minina kenan. Su kaman mutanen kauye waɗanda suke qalat al-arabu amanna, suna nan inda suke, sun ki tashi su inda za su koyi ilimin addinin musulunci, su samu gogayya da mutane, to sai a ƙyale su, sun rasa waɗansu hakkoki na mu'minai kenan. Illa an yujahidu ma al-muslimina, sai dai in sun yi jihadi to za a ba su wani abu cikin riban yaki. Fa inhum abaw an yadkhulu fil islam, to kira na ɗaya kenan, su karɓi musulunci da wannan abubuwan da aka faɗa, su karɓi musulunci. In sun karɓa to ku tashi da ƙauyen ku, ku koma inda musulmai suke. In sun tafi shi kenan, in ba su tafi ba suka ce a'a za su zauna inda suke, to shine aka faɗi waɗannan maganganu. In ba su karɓi musuluncin ba fa fasalhum i'ta aljizya, to ku saura kan addinin ku, yahudanci ko nasaranci, kuna kiristan ko kuna Yahuda, ku zauna kuna addinin ku. Amma fa kun san kasa ta zamo ta kasan musulmai ce, musulmi na ba da zakka, ku ba ku ba da zakka, kuma tun da kun zauna za ku zauna lafiya da musulmai, za a kare muku dukiyarku, za a kare muku da rayuwarku, za a kare muku komai da komanku. To shi yasa sai ku biya kuɗin jizya, kowace shekara za ku biya kaza, kowace shekara za ku biya kaza, amma kuna kan addinin ku, ba wanda isa ta ba ku fa. An ga adalcin musulunci ko? To fa in fa'alu faqbal minhum wa kuffa anhum. Sun ce eh mun yadda mu ba za mu karɓi musulunci ba, amma muna kan addinin mu, mun yadda za mu biya jizya din, sai ka karɓa, ka ƙyale su, kar wanda ya taba su. Fa inhum abaw fasta'in billahi alaihim wa qatilhum. Suka ce ba za su musulunta ba, ba za su ba da jizya ba, to shikenan sai ka yake su. Mana yaki yar ana yin yaki ne dan a ba mutane dama su shiga musulunci. In ba ku shiga musulunci ba kuma ku ba da dama a kira mutane ba, to dole a yake ku. Sa'annan wannan jizya shari'a ce ta shar'anta, ba ta nuna cewa ana wulakantar da su ne fa.
Wata rana manzo Sayyidina Umar ya fito yana tafiya, sai ga wani Bayahudi yana tafiya ya tsufa, yace kai kuma tsofai tsofai ina zaka? Ka zauna ka huta wani. Yace ai na tsufa, ba ni da 'ya'ya, ba ni da yadda zan yi, ba yadda zan yi, sai na je na fita na yi fama tukun samu abin da zan biya jizya. Ke sai na mura ce ma an safnaka idza akalna shababaka wa dayyanaka shaykhan, ai ba mu yi ma adalci ba, muka mori kuruciyarka muka tozartar da kai bayan ka tsufa. Muna karɓan jizya a hannunka, ka tsufa baka da yadda za ka yi, kuma mu ƙyale ka. Sai kama hannun shi aka je baitul mali, aka ce ku masu baitul mali, wannan tsohon kullun ko kullun ko sati ko wata ya zo ya karɓi abin da zai ci. Ya ce ma an safnaka, ba mu yi ma adalci ba, in akalna shababaka wa zayyanaka shaykhan, ba mu yi ma adalci ba in muka mori kuruciyarka kana biya, yanzu ba ka da ƙarfi ba ka da kuɗi kuma mu ƙyale ka, ba mu yi ma adalci ba. Yanzu shari'a musulunci za ta ɗauki nauyinka kenan. Ya karɓi musulunci ne? Bai karɓi musulunci ba, yana nan ba yahudan shi, amma adalci ke. Fasain billahi alaihim wa qatilhum wa in hasarta hisnan, in kana kaje kana yaki da su, sai ka kewaye su, aka tsare su, hisnan kenan, aka tsare su ba fita ba shiga, suka ga ba yadda za su yi, za su leko ko za su taho su ce fa'aradu ka an taj'ala lahum zimmatallahi wa zimmata nabiyika, suka ce to za mu zauna lafiya da kai, ka sa muna alkawarin Allah ko manzon Allah. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fala taj'al lahum zimmatallahi wala zimmata nabiyika, kada ka sa musu alkawari na Allah da manzansa, ka sa musu zimmarka, alkawarinka, saboda in kai alkawari ka saba yafi sauƙi da ka ɗauka musu alkawarin Allah da manzansa ka saba. Walakin ij'al lahum zimmataka wa zimmata abika wa zimmata ashabika, fa innakum in tukhfiru zimmatakum wa zimmata abaikum ahwanu alaykum min an tukhfiru zimmata Allah wa zimmata rasulih. Ai an fahimta ku. Wa in hasarta hisnan fa araduka an yanzilu ala hukmi Allah fala tunzilhum ala hukmi Allah. Haka tsare su ba yadda za su yi, suka ce muna son mun yadda za mu yarjejeniya akan hukunci na Allah, walakin sai manzo Allah ce a'a, kar ka sauke su akan hukuncin Allah, walakin anzilhum ala hukmika, ka ce ni zan tsara muku tsarin da zai akan hukuncin da ni na yi, ba hukuncin Allah ba. Fa innaka la tadri atusibu fihim hukm Allah am la, saboda baka sani ba zaka dace da hukuncin Allah ko ba zaka dace da hukuncin Allah ba. Wannan shine fa jihadi insha Allah, yaki kenan. Qala Alqamatu fa haddathu bihi Muqatil ibn Hayyan Abban, fa qala ibn Hayyan ko fa qala haddathani Muslim ibn Haydham an an-Nu'man ibn Muqarrin an an-nabi sallallahu alaihi wasallam, an an-nabi sallallahu alaihi wasallam misla dhalik. Babu ta'ati al-imami, babin da ya zo ima limami shugaba biyayya. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وعلي بن محمد قال حدثنا وكيع قال حدثنا الأعمش عن أبي صالح عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، يتي منظر الله صلى الله عليه وسلم يتي من أطاعني فقد أطاع الله، wanda ya bi ni tabbas ya bi Allah, wa man asani faqad asa Allah, wanda ya saba min tabbas ya saba wa Allah, wa man ata'a al-imama, duk wanda ya bi shugabansa, shugaban musulmi, sarkin shugaban musulmi, khalifa, faqad ata'ani, tabbas ya min biyayya, wa man asal imama faqad asani, wanda ya saba ma shugaba ya saba min. قال حدثنا محمد بن بشار وأبو بشر بكر بن خلف قال حدثنا يحيى بن سعيد قال حدثنا شعبة قال حدثني أبو التياح عن أنس بن مالك قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، يتي منزون الله صلى الله عليه وسلم يتي اسمعوا وأطيعوا، كجي كبي، kada ai saɓani, kada a saba ma shugaba. Wa in istu'mila alaikum abdun habashiyun ka anna ra'sahu zabiba, Ko da an ɗora muku sarkinku, shugabanku ya zama bawa ne na kasan Habasha, kan shi kaman azzabi mai ƙaramin kankanin kai, ma'ana alama ne na koyaya yake aka ce shine shugabanku, matuƙar da littafin Allah yake muku jagoranci, da dole ku yi masa biyayya. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا وكيع بن الجراح عن شعبة عن يحيى بن الحسين عن جدته أم الحسين قالت: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن أمر عليكم عبد حبشي مجدع. In aka ɗora muku shugaba ko da mutumin kasan Habasha ne ko bakin bawa ne, mujadda'un, mai yankakken hanci, fasma'u lahu wa ati'u, ku ji ku bi shi. Ma qadakum bi kitabillah, sharadin kenan. Duk wanda aka nada muku, aka ɗora muku, matukan yana ji muku jagoranci da littafin Allah, ku yi mishi biyayya, dole ne wannan ko? Aha. Eh? Inda me? قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن أبي عمران الجوني عن عبد الله بن الصامت عن أبي ذر أنه انتهى إلى الربذة. سيدنا أبو ذر saboda tsanani ma manzo Allah biyayya ya je Rabaza, wani kauye ne daga Madina ake shiga wajen inda ya je rayuwa ya mutu kenan. Don aka ce rahimallahu Aba Dharr ya ishu wahdahu wa yamutu wahdahu wa yudfanu wahdahu. To wata rana mas'alarsa sai ta yi wahala, Sayyidina Umar aka kasa fahimta, Sayyidina Usmana ne ko Umar, Sayyidina Usmana, Abu Dharr ya kawo yansu mas'aloli masu wuyan fahimta, she ba yadda za a yi a jara ka ce Abu Zarrin ko za ka tashi ka koma Gezawa ko ka koma Ladin Makole ka zauna can, ko za ka tashi ka je Kura ka zauna, ko saboda matsalar ta yi wahala, ga ka babban sahabi ne da darajarka da komai da komai, ko matsalolinka suna da wahala ban da kai ba mai iya fahimtar su, sai sa ba za a iya ja da kai ba, kuma ba za a iya karɓar wayannan matsaloli ba. Mina ma za ka tashi ka yi gaba ka ɗan ko Janguza ka je ka zauna, ba haka ba ne ba? Sai tashi ya tafi, a nan ya rayu har ya rasu. Me zai hana in ana sallan juma'a da idi inda yake fa? Eh? Ya je Rabaza, wa qad uqimatis salatu, an tada sallah, an fara sallah. Fa idza abdun ya ummuhum, sai limamin su dake musu sallah bawa ne. Fa qila hadha Abu Dharr, limamin bawa ne, aka ce ga Abu Dharr ya zo, ai zai firgita. Fa zahaba ya ta'akhkhar, sai zai ja da baya don Abu Dharr ya shiga gaba. Fa qala Abu Dharr, sai sayyidina Abu Dharr ya ce, ausani khalili an asma wa uti'a. Manzo Allah ya yi min wasiya na jinabi, wa in kana abdan habashiyan mujadda al atraf, ko da bakin bawa ne mai yankakkin hanci, mai kyankin hannu, mai kan menene, tunda manzon Allah ya mishi wasiya shikenan magana ta kare. Abu Zarr kenan al-Ghifari.
Sahabbai sun kasance malam ko da hadisi ya suka ko da wanda yake su zai wa raddi abin suka faɗe shi ƙarar babu na ba mun yanzu sai bari ka kawo wannan da zai taimaka mana kuma mu danne wani.
Eh, saboda akwai abin da muke so yanzu, su kuma akwai abin da suke so. Su yaddan Allah suke so, yaddan Allah suke so. Kai kuwa fa kana son a sanka, kana son ɗaukaka, kana son ka samu kuɗi, kana son a ce kaza, kana duk shi ya haifar mana da wa'annan baki da, duk shi ya haifar mana da wannan baki da.
Ko da yake tambayar rabin da aka kalla gashi an ce za a tsaye da sallah.
Eh?
Yana tambayar cewa ba a rabin da ba gashi ana magana kuma za a yi sallah.
Ana sallah, wai sani ma ko sallar juma'a ce ko sallar idi ce. Babu la ta'ata fi ma'siyati Allah, babin da ya zo na ba a yawan ko shugaba biyayya matukan cikin sabawa Allah ne. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا يزيد بن هارون قال حدثنا محمد بن عمرو عن عمر بن الحكم ابن ثوبان عن أبي سعيد الخدري أن رسول الله صلى الله عليه وسلم بعث علقمة ابن مجزز على بعث. منذ الله يأيك ونن باوان الله وأنا فيهم Falamma intaha ila ra'si gazatihi, da ya kai inda za a yi yaki, aw kana bi ba'd at-tariq, ko a hanya ake, ista'azatu ta'ifatu min al-jaysh fa azina lahu. Wa'yansu sojojin sai suka nemi izini, ko za su wani wuri ne, ko za su dan jinkirta ne, ko za su wani abu ne, sai ba su izini. Wa amara alaihim Abdullahi ibn Huzafa ibn Qais, ya ce to kai Abdullahi ibn Huzafa, kai ka zama shugaban su, kai ne amirin su as-Suhami. Fa kuntu fi man gaza ma'ahu, ina cikin waɗanda suka yi yaki tare da shi. Falamma kana bi ba'd at-tariq, suna cikin tafiya a hanya, أوقد القوم نارا ليصطلوا أو ليصنعوا عليها صنيعا. Sai sojojin suka kunna wuta, ko su ji dimi, ko su dafa abinci, ko su yi wani abu. Fa qala Abdullahi wa kanat fihi du'aba, shi wanda aka dora a kansu aka ce shine amirin su, mai sunne mai barkwanci, sai ya ce alaysa li alaikum as-sam'u wat-ta'a, ba ni da haƙƙi akan ku, ku ji ku bi, ku yi min biyayya. Qalu bala, suka ce ai dole mu yi ma biyayya. Qala tay fama ana bi amirukum bi shay'in, fama ana bi amirukum bi shay'in illa sana'atumuhu, duk abin da nace ku yi za ku yi. Qalu na'am, suka ce me ko zai hana? Qala fa inni a'zimu alaikum illa anta wa illa tawasabtum fi hadhihi an-nar. To shikenan na ba ku umurni kowa ya tsalle ya fada cikin wutan nan. Fa qama nasu, sai mutane suka tashi suna jazza, suna shiri za su tsalle su fada a ciki. Falamma zanna annahum wasibuna, da ya tabbatar da cewa wannan za su fada a cikin wutan nan, qala sai ce amsiku ala anfusikum, a a ku dakata, ku dakata, ku dakata, fa inna ma kuntu amzahu ma'akum, barkonci nake yi muku. Falamma qadimna zakaru zalika lin nabi sallallahu alaihi wasallam, da suka iso Madina sai suka ba manzo Allah labari ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man amarakum minhum bi ma'asiyati llahi fala tuti'uhu, duk wanda na dora muku amir shugaba in ya ce ku saba wa Allah kar ku bi shi. Don Allah ce wala taqtulu anfusakum, ko da sun fada wuta shikenan. A wata riwaya manzo Allah ce da sun shiga wutan nan, da sun shiga ita kenan har abada. قال حدثنا محمد بن رمح قال أنبأنا الليث بن سعد عن عبيد الله بن عمر عن نافع عن ابن عمر وحول السند. قال وحدثنا محمد بن الصباح وسويد بن سعيد قال حدثنا عبد الله بن رجاء المكي عن عبيد الله عن نافع عن ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يتي على المرء المسلم الطاعة فيما أحب أو كره. Duk musulmi wajibi ne akan shi ma shugabansa biyayya, sawa'an cikin abin da yake so ne ko baya so, illa an yi umara bi ma'asiyatin, sai dai in an umurce shi da sabon Allah ne. Fa iza umira bi ma'asiyatin fala sam'a wala ta'a. In aka ce ya saba wa Allah, to wannan shugaban ba shi da haƙƙin a yi masa biyayya. قال حدثنا سويد بن سعيد قال حدثنا يحيى بن سليم وحول السند قال وحدثنا هشام بن عمار قال حدثنا إسماعيل بن عياش قال حدثنا عبد الله بن عثمان ابن خثيم عن القاسم بن عبد الرحمن ابن عبد الله بن مسعود عن أبيه عن جده عبد الله بن مسعود أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, يتي منزون الله صلى الله عليه وسلم يتي سيلي أموركم بعدي رجال yutfi'una sunnata wa ya'maluna bil bid'a. Manzo Allah ce bayana akwai waɗansu mutane da za su suna yi muku jagoranci, suna ɓoye sunna, suna take sunna, suna kashe wata sunna, wa ya'maluna bil bid'a, suna aiki da bid'a, wa yu'akhiruna salata, kuma suna jinkirta sallah an mawaqitiha. Fa qultu, shay Abdullah dan Mas'ud ce ya Rasulullah, in adraktukum kaifa af'al? Ya manzo Allah, in zamanin ya riske ni ya zan yi? Qala tasaluni ya ibn ummi ab kaifa taf'al? Kai Abdullah da manzo zaka tambaye ni ya zaka yi, baka san inda zaka yi ba? A kashe sunna, a raya bid'a, a jinkir ai wasa da sallah, kuma kana tambaya ta me zaka yi baka sani ba. La ta'ata liman asallah. La ta'ata liman asallah. Ma'ana Take sunna sabawa Allah ne, amfani da bid'a, aiki da bid'a sabawa Allah ne, tozar ta sallah sabawa Allah ne. Lokaci ya cika ko? Da ragowa. قال حدثنا علي بن محمد قال حدثنا عبد الله بن إدريس عن محمد بن إسحاق ويحيى بن سعيد وعبيد الله بن عمر وابن عجلان. باب البيعة كو باب البيعة، babin da ya zo na mubaya'a akan addinin musulunci ko. قال حدثنا علي بن محمد قال حدثنا عبد الله بن إدريس عن محمد بن إسحاق ويحيى بن سعيد وعبيد الله بن عمر وابن عجلان عن عبادة بن الوليد بن عبادة بن الصامت عن أبيه عن عبادة بن الصامت قال يتي بايعنا رسول الله صلى الله عليه وسلم على السمع والطاعة، mu yi mubaya'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan ji da bi, fil usri wal yusr, a cikin sarari ne ko kuwa wahala, wal manshati wal makrah, a cikin kwazo ne ko kuwa a cikin abin da ba a so, wal asrati alaina, mu fifita shari'ar Allah, addinin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan mu, wa alla nunazi al amra ahlahu, kada kuma mu yi jayayya da waɗanda aka ɗora mana su ne shugabanninmu, wa an naqula al-haqq haythu ma kunna, kuma mu faɗi gaskiya duk inda muke, kada mu ji tsoro, la nakhafu fillahi lawmata la'imin. To yaushe zaka samu ka tsake wannan mataki? Sai ka hakura da halin da kake ciki. Amma shugaba mi ko bani, wani bani, shugaba ina so ka bani, a tara ku a baku, a baka isa ka ce mishi ya ka karɓi kuɗin shi ka ce mishi yayi kuskure, eh, ba zai yiwu ba, ba zai yi ba. Kasancewa ma kowa ya kira ka tafi din shi ma shine ainihin asalin kuskuren kenan.
Bahaushe ya ce in hannu ya karɓa sai ido ya ji kunya.
قال حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا الوليد بن مسلم قال حدثنا سعيد بن عبد العزيز التنوخي عن ربيعة بن يزيد عن أبي إدريس الخولاني عن أبي مسلم قال حدثني الحبيب الأمين، أما هو إلي فحبيب وأما هو عندي فأمين. عوف بن مالك الأشجعي قال كنا عند النبي صلى الله عليه وسلم سبعة أو ثمانية أو تسعة، مو بكوي كو مو تكوس كو مو ترى. فقال sai manzo Allah ce ala tubayi'uni, ala tubayi'una rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ba za ku yi mubaya'a da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Fa basatna aidina, sai muka mika hannayenmu, muka shimfida hannayenmu don mu yi mubaya'a. Fa qala qa'ilun, sai wani cikin mu ya ce ya rasulullah, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, inna qad bay'anaka fa alama nubayi'uk, gashi nan za mu yi ma mubaya'a, gashi mu yi ma mubaya'a akan me? Faƙala an ta'budu Allah wa la tushriku bihi shay'a, akan za ku bautata wa Allah kada ayi shirka, wa tuqimu salata al-khams, a tsayar da salloli guda biyar, wa tasma'u wa tuti'u, ku ji ku bi don ku zauna lafiya, wa asarra kalimatan khufyatan, sai faɗi wata kalma a ɓoye asiri, wala tas'alun nasa shay'a, kada ku roki mutane komai, kai ƙarfin hali da halin da kake ciki. In tuwo miyan kuka ne maka hakura, akwai wata ranar da wannan zaka zo ka ga ranar, zaka zo ka ga ranar wannan abin. Eh, qala ya ce falaqad ra'aytu ba'da ulaika an-nafari yaskutu sautuhu wa la yas'alu ahadan yunawilahu iyahu. Yace wallahi cikin wannan mutanen da suka yi mubaya'a da manzon Allah ɗin nan akan wannan sharadi, na ga mutane a cikin su yana tafiya bulalarsa ta faɗi akan abin, ba zai ce mi komin ba, sai ya sauka ya koma ya ɗauko abin shi ji ko wane ne, har ko da sayyidina Abubakar. Akwai bayan Allah waɗanda suke al'amari ya riga ya sun riga sun yi imani sun mika ma Allah wuya. Wani cikin bayan Allah na gari salaf ya haya, ka haya abar hawa a daidaita ne ko babur ne doki abin hawansa ya haya, yana tafiya yana tafiya yana tafiya, sai bulalarsa ta faɗi a nan, bai ankara ba sai da ya kai can ƙarshen ƙofar masallaci sai ya ankara, shi ya tsaya da abar hawar.
Shi ya sauko ya takeke ne har ya zo ya ɗauki bulalarsa. Sai aka ce a'a, maimakon ka dawo da ita ka ɗauka, ya ce na haya ta ne haka, ban haya ga haka ba. Yarjejiyanan da muka yi haka ba haka ba. Ma'ana in ya dawo da ita ya yi zalunci. Eh? Sai Allah ya mai? Sai lokacin ya cika ko. Sura hadisi biyu. قال حدثنا علي بن محمد قال حدثنا وكيع قال حدثنا شعبة عن عتاب مولى هرمز قال سمعت أنس بن مالك يقول بايعنا رسول الله صلى الله عليه وسلم على السمع والطاعة فقال فيما استطعتم. Manzo Allah sai ce cikin abin da za ku iya, abin da ba za ka iya ba kar kai mubaya akai. Qala haddathana Muhammad bin Rumh qala anba'ana Layth ibn Sa'd an Abi Zubair an Jabir qala jaa abdun, wani bawa ya zo, fa baya annabi sallallahu alaihi wasallama ala al-hijra. Bawa ne sai zo yi manzo Allah mubaya akan hijira. Manzon Allah bai san bawa ba ne. Wa lam yash'ur an-nabi sallallahu alaihi wasallam annahu abdun, manzo Allah bai sani ba. Faja'a sayyiduhu yuriduhu, ana nan sai mai wanda ke mallakar su ya zo ya ce bawa na ne ku bani abana abata. Fa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ce bawa ne, eh bawa ne, ai ban sani ba muka yi mubaya'a da shi, to yanzu ya zai a ƙyale shi ya koma, bi'ini ka sayar mishi. Fashtarahu bi abdaini aswadaini, sai manzo Allah ya ba da bayi guda biyu bakake ya karɓi wannan. Thumma lam yubayi ahadan ba'da zalika hatta yasalahu a abdun huwa. Tun daga nan manzo Allah baya yi mubaya da mutum sai ce bawa ne ko ɗa ne, sallallahu alaihi wa sallam. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.
Kan wakala wannan littafin a tawo da shi ko?
إيه يعني.
Assalamu alaikum injiniya. Na'am.
Sai kwata sai ta ko sai saura.
Okay.
Saura kwata za ta ko. Ba ni sa gala na saba da kai sa gala na. Saba. Ina so tayarwa ko ta kai huɗu ba matsala. Ko tura mutum kan tayar ba matsala. An turo?
Very good. Wallahi. To insha Allah za
Sarki da na karɓi sarki da kwance nan da ba ta.
a ya aka yi daɗe haka.
A ni ne bace bana na je Abuja ne wani sati guda.
Allah.
Wallahi ce ba bana ko ce ba na uku da ba su ce dawo. Kuma duka nan suke yi kawai.
Ai baya. Wannan minista ya aka yi daɗe bai yi takardar na administration.
A ne ce na ta amfani. Ba ka da shi zuwa. Assalamu alaikum mana. Ya gari. Ga haka. Wannan a ina da sakatare din wannan ne sakatare din foundation. Ya yi mu ne. To amma dai sai din ya je akwai ba abin kuma da akwai da za su maka idan saboda su CAC kawai su maka certificate. Ko ta za su yi maka.
Ya take yi, ni ma zan yi wata ne.
Kawai za ka yi da kai shafa kai sai fom a gurin su. Kai darasi da kace kai sai fom amma CAC ba su maka certificate sai ka kawo wannan sai su baka abin akwai matsayin principal kan CAC ko suna wannan suna zawa a address ko ce ka bai abin da don kai certificate ko yake da waye waye waye.
Zan je wannan satin. Ko registration na wata Islamiyya.